الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ‘Yan uwa fararen baƙi, ina cike da murna, kuma ka san gurin da ake zaton samu can ake zuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu ba dan an yadda ƙur'anin ake karantawa ba, matasan nan ba za su yi gayya su zo nan gurin ba. Da gidan makaɗa ne ba nan za su zo ba. To muna fata ko bayan rayuwarmu ya zama gidan ƙur'ani ne min huna ila yawmil qiyama.
Allah amsa addu'a.
Domin kar ku manta, aya ɗaya tar za mu ja saboda lokaci ya tafi. Alaramma Malam Nuhu ya yi addu'a. Aya ɗayan nan kuma ba fare na ta muka yi ba, kuma muna fatan alkhairi ga duk wanda ya zo. Muna fata Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma irin wannan matasan ake so. Yanzu haka wani matashin yana can yana wani guri fa. To Allah ya muku alkawari, ni ma ina cikin alkawarin in na yi abin kirki. Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To alhamdulillah, wannan aya ta isa jama'a. Wa'adallahu allazina amanu, ya kake gani yau da a ce Bukari, ai menene, ba Bukari ba.
Buhari.
Na kirkin ne wannan.
Eh, Buhari kenan.
Da shugaban kasa Buhari a ce ya mun alkawari yana nema na Abuja, ya ka gani? To balle alkawarin Allah. Da na samu yan take baya. To wannan alkawarin jama'a na wanda ya halicci shugaban ƙasashe ne, na wanda ya halicci kowa da komai ne. Wa'adallahu allazina amanu minkum. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yarda da alkur'ani daga cikin ku. Wa amilu salihati, suka yi aikin da Qur'ani ya faɗa. La yastakhlifannahum fil ardi. Allah zai mai da su halifofi a bayan ƙasa ko ana so ko ba a so.
Gaskiya ne.
To kamar takalafa allazina min qablihim, kamar yadda ya mai da magabatan su halifofi kamar irin Annabi Musa, su ne almajirai, kuma yau aka wayi gari su ne shugabannin ƙasa.
Gaskiya ne.
To amma gaba me ya ce? Wali makkinanna lahum dinahum allazi irtaba lahum. Allah zai tabbatar musu da addinin da dama Allah ya yarda da shi, duniya ce kawai bata yarda da shi ba, mutanen banza.
Gaskiya ne.
Sai ce wala yubaddilannahum, za a kai lokacin da Allah zai canza musu ne Amnan, kwanciyar hankali, min ba'di khawfihim, bayan tashin hankalin da miyagu suke jefa almajiran Qur'ani.
Amnan.
Baka ji ba, baka gani ba, baka taka ba, baka barar ba, a ce duk kai ka ji ka gani ka taka ka barar. Wannan zalunci ne. Sai ce ya abu dole ni aka yi ce ku yi ta rawa da kiɗa.
Subhanallah.
Ai kamar haka ake yi yanzu kuma. Ashe ka ga musulmin dai ya abu dole ni su ta min ibada, karatun Qur'ani da aiki da ayan Qur'ani. Sai ce me?
La yushriku bi shay'a.
Kada ku yi min haɗin gwiwa a ce wani ya ce sun ce mun ce na ce kun ce. Allah bai yarda da wannan ba. Idan dai an tsaya akan wannan sharaɗi na Allah ya abu dole ni, Allah ba zai fasa yi da masu imani ba.
Gaskiya ne.
Allah tun da ya ba ma mutumin banza aro, jama'a ku shiga social media ku gani. 'Yan luwaɗi fito da kansu suke yi a social media suna nuna luwaɗi suke yi wa duniya.
Ƙwarai da gaske.
'Yan maɗigo nunawa suke a social media su 'yan maɗigo ne a zahiri. Makaɗi fitowa yake ya ce a zo a yi kiɗan ko Allah bai so sai an yi.
Lallai.
To ina kai da mai Ƙur'ani, tsoron me kake ji?
Gaskiya.
Tsoron me kake ji?
Ai da a zage ka a ce maɗigo kake, ko a zage ka a ce sata kake, ko a zage ka a ce zina kake, ko a zage ka a ce haya kila ne kai, gara a zage ka a ce Ƙur'ani kake.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne.
Zagin da za a yi ma a ba da lada?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yanzu malam da ya sauka na Rijiyar Zaki, gashi nan, malam wa yake? Malam Sabiu, ai ya kawo aya. Ya ce shi fa mai wancan aikin tsinuwa ma ake mai tukuici.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne tukuici. Saboda haka ɗalibi matashi, ka tsaya ka karanta Alƙur'ani yadda wancan mai baɗala ya talla kansa a duniya. Kuna gani dai malaman manya kuma wanda ake ganin malaman ne, ku duba ku ga yadda ake fati. Shugaban majalisar malamai na Kano yake ɗiba abinci a cokali yake ba wata mata.
Subhanallah.
Ko ya shiga ya gani a YouTube.
Lallai.
Ko ƙwarai kuwa, bari mu gama karatun nuna maka shi, Allah ya kara maka lada. Yaya kana matashin Qur'ani zaka ji shakkar wai kai yanzu waɗannan masu ɓarnar kowa yana fitowa a duniya ya ɓarnarsa, kai da zaka ce zina ba kyau, sata ba kyau, caca ba kyau, kashe mutum ba da kyau, kai ne kuma zaka dinga jin ɗari ɗari, wai dan me zaka faɗa haka?
An yi asara.
Ku duba ku ga fa mutane sun zo gari sun tara ana suna. Jama'a, ku duba fa ku gani. Suka tambaya me ake, aka ce suna. Suka ce za su taya murna. Ina jaririn? Aka ba su jaririn, suka tsoma shi a tukunyar miya.
La hawla wala
Sai da ya dafu suka zagaye da bindiga suka ce sai an shanye miyar.
La ilaha illallah.
A Najeriya ake wannan. Haka aka yi, ya dahu jaririn ya dagwargwaje, kuma suka ce sai an shanye miyar. Kuma waɗannan in ka ce musu kafirai ne, sai su ce kayi musu ƙazafi, wai musulmi ne.
Lallai ku dai wai din.
Ana kama su a jami'an tsaro nan kuma ya ce me addinin ka? Ni musulunci nake. Daga ina kake? Daga Haɗeja nake. Haka fa ake samun labarin. Dan Allah matasa, abin da nake jan hankalin ku, waɗannan matasan masu wannan ɓannar sun yadda su yi kuma su tallata a duniya. Dan me ba za ka tallata a mutane littafin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba? Ba lokaci, zan tsaya a nan. Ina fatan alkhairi. Muna fata duk inda Allah ya mallaka mana, Allah ya sa ko bayan rayuwar mu a ce Qur'ani ke motsi. Ni dai na san da a ce ganga ke motsi a gidanka gara a ce Qur'ani, ko kai baka da hankali.
Gaskiya ne.
Ko baka da hankali, ka san Qur'ani ya fi kiɗa. Saboda haka muna yi wa Allah godiya. Allah ya kai kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Sirajo, wal amru ilayka, lamar ya rage naka.